Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Suda. Shirin da kan karanto labaran cikin littafin Hausa, ke karanto littafin Adon Dawa wanda Jamila Umar Tanko ta wallafa. Labarin dai ya faru da gaske. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne inda Madina ta nisa ta ce, "Na je da iyayenki suka haɗu har suka yi aure, da babanki kika yi kama ko da mamanki?" Tambayar Madina ta ba Kaltum dariya, sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta ce, "Da mamana muka yi kama sak, babu inda na barta. Idan kika ganta kika ganni, idan baki lura ba sai kira ta da sunana ko kira ni da sunanta, saboda ba ta da ƙiba kuma bata tsufa ba. Kamar yadda na faɗa miki, Fulanin Kamarun ne, danginta kyawawa ne masu tsananin farar fata, sai ka ɗauka Laraba ne. Gashinsa har baya. Ban yi kama da mahaifina ba kwata-kwata, saboda shi baƙi ne sosai, ba shi da hanci, amma ƙannena biyu sun yi kama da shi sak." Madina ta yi murmushi ta ce, "Ya zaman Sofi ya kasance a Zangon Daura?" Kaltum ta yi murmushi ta ce, "Gidan ƙasa, gidan ƙasa da katangar zana, gadon mahaifina kenan. A nan aka kai Sofi, tana zaune a ɗaki ɗaya, Gogo Fatu a ɗaki ɗaya, don a shekarar da aka yi auren baban mahaifina ya rasu. Da haka Gogo Fatu ta sami filin casa Sofi da Sale, sai da take so za a yi, sai abin da ce za su yi. Babu wahalar da Sofi bata sha ba ga cikin fari a wajen yarinya 'yar shekara 14 har ciki ya tsufa ko babu wahalar da Sofi bata sha ba ga cikin fari a wajen yarinya 'yar shekara 14 har cikin ya tsufa kuma ta hana a kai ta garinsu ta haihu. Da watan haihuwarta ya kama, Kawu Jalo ya aiko da matarsa Asta da Esta Ladi su zo su ɗauko Sofi ta haihu a gida, amma Kuka Fatu ta yi musu daɗin baki lublub, wai Sofi ‘yarta ce, tamka wacce ta haife ta a cikinta, don haka su bar ta a wajen, za ta kula da ita sosai. Haka suka haƙura suka tafi suka bar su suna ta yaban kirkin Gwaggo Fatu. Ita kuwa Sofi tsoro ya hana ta ta faɗa musu gaskiya. A cikin dare naƙuda ta tashi Sofi daga barci, sai ita sai Sale. Tashin farko daman ɗakin Gwaggo Fatu Sale ya nufa, da gudu ya buga ƙofa ya sanar mata da cewa Sofi tana naƙuda. Ta zage shi tsaf, wai ba shi da kunya, me abin gigi cewa har ya faɗa da bakinsa matarsa tana naƙuda. Ya sunkuyar da kai ƙasa yana ba ta haƙuri, ta umarce shi ya fice daga gidan, kada ya dawo sai gobe da safe. Yana fita ta rufe ƙofar gidan, sannan ta leƙa ɗakin Sofi, ta iske ta a tsugunne ita kaɗai tana murƙususu. Tana ganin Gwaggo Fatu sai ta fashe da kuka ta hau kiran sunanta. Amma Gwaggo Fatu ta taɓa baki ta ce, "Ki bar kiran sunana, don ba zan shigo na yi ta fama da ke har gari ya waye ba, haihuwa ba tabbas za ta fito ko ba za ta fito yanzu ba." Ta juya ta koma ɗakin ta ta yi kwanciyarta, ta barta a wannan hali. Allah cikin ikonsa ta haihu ita kaɗai. Jaririya ta fito akan tabarma tana ta tsala kuka, haka mabiya ma ta fito. Sofi ta rasa yadda za ta yi da ni, sai ta samu leda ta kwashe mabiyar da jaririyar ta rufe a leda, fuskar ta ce kaɗai a buɗe. Ta ɗora ni a kan gado ta zauna a gefe na tana ta kuka har gari ya waye. Tangarare sannan Gwaggo Fatu ta shigo ɗakin ta iske halin da muke ciki, jaririya ƙunshi a cikin leda, ga cibiyar nan ba a yanke ba a jikin mahaifar, sai jini jage-jage. Duk idanuwa na, hanci na da kunnuwa na duk busasshen jini ne. Ta ɗau dogon salati ta dinga ɗima Sufi duka a baya tana kiranta munafuka, so take da jawo mata zagi a gari a ce ta kashe ta kashe jaririyar. Wai me yasa da haihuwar ta zo bata kwala mata kira ba, ko ta zo ta kira ta da kanta? Ta zo ta kunshe ya a leda, ba yanke mahaifa ba, a hali mahaifa shanye jini take. Ta yi ta zage-zagenta tana burin kunya, sannan ta yanke min cibiya, ta yi min wanka, ta gyara mai jego, sannan ta buɗe gida. Mahaifina ya shigo ya iske mu tsaf. Haka danginsa suka yi ta yi mata sannu da ƙoƙari yadda ta karɓi haihuwar su tamkar 'yar cikinta, don sun iske mai jego sumul da jaririyar ta ƙalau. Bayan an yi suna aka saka min Ummu Kaltum, sunan da Gwaggo Fatu ta zaɓar musu kenan, wai sunan mahaifiyarta ne. Ba su isa su saka sunan mahaifansu ba da suka rasu tuntuni. Sai dangin Sofi suka zo suka dage za su tafi da ita, da ƙyar Gwaggo Fatu ta bari suka tafi da ita. Mahaifina ya fi son hakan daman. Bata dawo ba sai da na yi wata 3 na yi ƙwari, sannan muka dawo Zangon Daura. Tun daga lokacin na fara shiga halin da nake ciki har yanzu yake bibiya ta a rayuwa. Kamar ya halin da kike ciki har yanzu yake bibiyar ki? Madina ta tambaya cike da rudani.
Kaltum ta zubo da hawaye daga cikin idanuwanta. Gogo Fatu ta hana mahaifina ya ɗauke ni balle ya yi min wasa ko ya rungume ni mu shaƙu, ko kallo na yayi sai ta ɗauki dogon salati kai ka ce mutum ya kashe, ta ce wannan ai rashin kunya ne, don haka kwata-kwata baya kusanta ta. Haka mahaifiyata bayan nono da za ta bani babu sauran soyayyar uwa da ‘'yarta, idan kuwa ta cika ɗauka ta da tattalina sai zagi da Allah wadai da take yi mata kala-kala. Idan so ta ji na yi kuka ta runtumo da gudu ta ɗauke ni, sai Gogo Fatu ta ce rashin kunya ne. Wata rana ma aka ce Gogo Fatu har kuka take fasawa ta ce dan ba ita ta haife su ba shine ba sa girmama ta, suke yi mata fitsara akan ‘'yarsu. Don haka suka biye mata suka yi shawulatin bangalo da ni suka ƙyale ni, sai da Gogo Fatu ta yi da ni ba su isa ba. Har ki ɗauka kulawar kirki take bani, sai ta ajiye ni a ɗakinta in yi ta kukan awa guda ba ta ɗauke ni ba. Mamana ba ta isa ta ɗauke ni ba sai ta ga dama sannan ta ce ta zo ta bani nono. Har aka yaye ni na bar ɗakin mahaifana nake kwana ɗakin Gogo Fatu, ba komai take yi min ba sai duka da rankwashi, musamman idan na yi fitsarin kwance. Aka ce komai sanyi da asuba za ta turo ni waje tsirara bayan ta zane ni. A lokacin karayar arziki ta fara babana ba shi da cin yau bare na gobe, sai ya nemi shawarar sayar da kiwonsa da mahaifinsa ya bar masa gado. Akuyoyi da yawa da gonaki zai jari. Sai ta ki amincewa, ta ce baƙin cikin yake yi don ta zuba nata kiwon a ciki, shine yake so ya tona mata asiri a garin a ce daman duk tun akuyoyin nan ba nata bane, don ta yi ƙarya ta ce duk nata ne. Muka daɗe cikin rashi da fatara da yunwa har Allah ya kawo Isiya ƙanin mahaifin babana ne ya yi masa hanya ya samu aikin gadi a Kano. Ya tafi Kano amma ya bar iyalinsa a zangon Daura. Madina ta gyara zama ta gyaɗa kai ta ce lallai yanzu za a fara labari. Daga nan yaya aka yi? Kaltum da girgiza kai ta ci gaba da magana cikin marainiyar murya ta ce duk ƙarshen wata yake zuwa ya kawo mana kuɗin albashinsa don mu samu mu ci abinci, amma yana tafiya za ta juya akalar kuɗin ta yi sha'anin gabanta da su. Ƙuli-ƙuli guda uku shine abincinmu na rana, tuwon dawa da miyar kuka lami ko wake babu shine abincin dare, dumaminsu shine abincinmu na safe. Duk muka rame muka lalace, ita kuwa har tsire da kaza take ci a cikin shinkafa muna kallonta. Da mahaifina ya ga alamar mun rame sai ya dinga tambayar mahaifiyata ko lafiya muke ramewa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai kuma ku tara a lokaci na gaba.